Yan uwa, mu ji tsoron Allah. Lalle ka shedin ku da ruɗuwa akan abin da ya shafi harkan duniya da gurace-gurace. Ku sani, cikin gaggawa mutum ya kusa barin duniya, shi ma ya tafi zuwa lahira. Shin ka duba wai ina waɗanda suka tara dukiya a da da kuma yanzu ba da nisa ba? Ina waɗanda suke shugabanni ne na ɓangarora daban? Shin ba kwa ganin yanzu duk ga sunan kabari ya taro su, suna cikin ƙasa? Yanzu an wayi gari ƙasa ta ci naman su, duk sun tsufa a kabari, babu abin da ya saura sai abin da hannuwansu suka gabatas. Ina al'ummomin da suka gabata, talakawansu da masu mulkinsu, masu kuɗinsu da marasa kuɗi, masu lafiya da marasa lafiya, masu ƙarfi da ragwagi, mazansu da mata, manya da yara, masu gata da waɗanda ba su da gata, waɗanda suka yi shuhura da makamulai wanda ba wanda ya san su, suna ina? Shin an dawwamar da wani a cikin sa'anan duniya? Ko wani ya yi guzurin 'yan canji, kuɗi ko wani abinci lokacin da zai tafi lahira? A'a, duk sun bar abin da suka mallaka na iyali da dukiya a nan duniya. Babu abin da ya abuce su sai abin da suka yi tattali na ayyuka. Shi yasa wani malami ke cewa, na tambayi gidajen al'ummun da suka rasu domin su bani labari, wai 'yan uwa masoya da muka zauna da su a wannan gidajen, me labarinsu, suna ina? Sai gidajen ke gaya mar cewa eh, mutanen sun zauna wasu 'yan kwanaki, amma sun tashi sun tafi. Sai ke to ina zan nemi mutanen yanzu, ina suka koma? Sai gidajen ya bashi ansa cewa sun koma kaburbura, sun haɗu da abin da suka aiwatar. Shi yasa Allah maɗaukin sarki ke faɗa tunatarwa akan abin da ya zama lalle mutum ya yi guzuri da shi, shine kyakkyawan aiki. Allah ke cewa yawma la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha biqalbin salim. Ranar alkiyama rana ce da dukiya ko 'ya'ya ba su amfani sai wanda ya je wa Allah da aiki mai kyau. Rana ce da dukiyarka za ta yi ma amfani, amma idan ka yi aikin alheri da ita a nan duniya. Rana ce da ɗa zai yi ma amfani, amma idan ka ba ɗanka tarbiyya ta addinin Musulunci, ka koyar da shi abin da ya zama wajibi ka koyar da shi, to wannan sai maka amfani. اللهم يا ميسر الأمور يسر فلا تعسر، فإن تيسير كل عسير لديك يسير. يا حنان يا يسار فاكفنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اجعلنا في الدنيا مهتدين، وفي الآخرة مرحومين، وبطاعتك عاملين، وبكتابك مهتدين، وبسنة رسولك آخذين، وفي الليل قائمين، وبالنهار صائمين، ولنعمتك شاكرين، ولآلائك حامدين، وفي عبادك صالحين، ومن البلاء محفوظين، ومن الشدائد محجوبين، وعند الموت فرحين، وفي القبور ثابتين، وفي النشور آمنين، وفي الحوض واردين، وفي الجنة سابقين، ومن النظر إلى وجهك الكريم متمتعين، وبرضوانك فائزين، وعلى أعلى عليين ساكنين، مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على جزيل نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم وساووا صفوفكم يرحمكم الله. Godiya ta tabbata ga Allah, Ubangijin talikai. Kyakkyawan ƙarshe ya tabbata ga masu tsoron Allah. Tsira da aminci su tabbata bisa ga fiyayyen annabawa, ƙarshen manzanni, bawan shi, manzan shi, shine Muhammad farin jakada. Tsira da aminci su tabbata gare shi da alayen gidan shi da sahabban shi baki ɗaya. Bayan haka, Allah Maɗaukakin sarki ya raya waɗannan fuskokin masu haske wanda suka taru a wannan masallaci. Lallai tafiyanku ya yi albarka. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya daɗaɗa matafiyanku da kuma makomanku baki ɗaya. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki wanda ya haɗa ni da ku a wannan masallaci mai albarka, a kuma wannan haɗuwa mai albarka, Allah ya haɗa fuskokinmu ranar alkiyama a gaban limamin annabawa, shugaban manzanni, a gidan aljanna, matabbaci na amintattu, saboda Allah Maɗaukin sarki majibincin haka ne, mai kuma iko akan haka. Yan uwa, mu sani Allah Maɗaukin sarki ya sanya wa Ƙarewar duniya da gushewarta an sanya mata lokaci iyakantacce, wanda da ta kai wannan lokacin zancen duniya ya ƙare. Allah maɗaukin sarki ya sanya mata ajalin da ya ƙaddara shi. A lokacin da ajalin da ya wajabta duniya za ta ƙare, gwargwadon lokacin da ya ɗaukan mata ya zo, to shine alƙiyama ta tashi. A wannan ranar ne Allah maɗaukin sarki ya tabbatar da tashin alƙiyama. A lokacin al'amura za su bayyana a haƙiƙaninsu, tsoro zai rufe zukata na abin da ke faruwa wannan ranar. A lokacin za ka ga al'ummu ko halittu suna tsaye gaban mahalicinsu Allah maɗaukin sarki. Shin wai waɗancan mutanen da ke abin da suka ga dama a duniya suna tsammanin Allah maɗaukin sarki ba zai tada su ba ne a wannan wunin mai girma, ranan da mutane za su tsaitsaya gaban ubangijinsu wanda ya halice su? Hakika Allah maɗaukin sarki ya sufanta ranar alkiyama da sifofin da ke nuni akan rana ce ta tashin hankali kuma ranar tsoro ne. Amma Allah maɗaukin sarki ya yi haka saboda ya tsoratar da bayin shi daga akuba mai tsanani ta wannan wunin. Saboda ranar alkiyama wuni ne mai tsawo, sannan laftu a wannan ranar nauyi yake yi wa wanda suka ɗauka, sannan sharrin wannan ranar dogo ne ba gajeri ba ne. Yayin da a wannan ranar tsoron ke mai da yaro ƙarami ya sanya ya furfura, tsoron da zai sanya macen da ke shayar da yaro ta rafkana ta yadda ɗan kuma ta gudu, a lokacin da mai ciki za ta ɓaras da abin da ke cikin cikinta saboda tsoro da ban firgici na wannan ranar mai girma. Allah maɗaukin sarki ke cewa, yaya za ku iya ba kanku kariya inda har kun kafirce wa Allah maɗaukakin sarki a wunin da ke sanya yara ƙanana su furfurce? Kana da abin da za ka yi tattali wanda za ka kare kanka daga akuba ta Allah a wannan ranar da ɗan ƙaramin yaron da bai wuce shekara 2 ko 3 za ka ga kanshi ya yi furfura? Fa kaifa tattaquna in kafartum yawman yaj'alul wildana shiba. Baka da abin da zai baka kariya a wannan ranar illa yi wa Allah maɗaukin sarki ɗa'a a duniya da ɗaukan guzuri irin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Allah maɗaukin sarki ke cewa, ya ku mutane, ku ji tsoron ubangijinku wanda ya halice ku. Ku sani razani da raurawa da girgiza na ranar alkiyama abu ne mai girma. Ran da za ka ga wannan wunin, a lokacin za ka ga ma'abuciyar shayarwa ta yas da ɗanta ta gudu. A lokacin za ka ga mai ciki ta ɓaras da cikin nata ta tafi, ba ma ta san me ke faruwa ba. A lokacin za ka ga mutane cikin maye. Allah ya ce ba maye ne suke ba, azaba ce ta Allah sai gani kawai. Rana ce ba mai tambayar wani daga ina kake kuma ina zaka, me ya faru, gudun me kake yi. Allah maɗaukin sarki a wannan ranar zai tabbatar da tsoron da zai kyankyasa zukata. A lokacin da mutane ke tafiya, duk wanda ka gani kowa yana kira nafsi, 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 kowa kanshi kawai ya sani. A lokacin mutum zai riƙa gujewa wanda ya fi so a duniya. Duk taron ku da alaƙar ku da zaman jin daɗin da kuka yi da mutum, ba za ka so hanya ko wuri ya haɗa ku kai da shi ranar alkiyama ba, saboda al'amarin shi daban, kai ma naka al'amarin daban. Shi yasa Allah maɗaukin sarki ke maganin cewa rana ce da mutum zai guje wa ɗan uwan shi. Dubi san da ke tsakanin ɗan uwanka shaƙiƙi wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, mutum ya guje wa mahaifiyan shi, ya kuma guje wa mahaifin shi. Ka guje wa abuyar zamanka, ka guje wa 'ya'yanka. Duk wata alaƙa ba ta kai wannan ba. Abokinka ko ɗan uwanka, mahaifinka ko mahaifiyarka, matarka ko ɗanka ko ɗiya. Ranar alkiyama ba ka fatan ku haɗa hanya kai da su, saboda mai kana tsoron kada su tuhume ka wani haƙƙi nasu akan ka wanda baka ba su ba. Amma ƙi da so sai an haɗun, saboda Allah maɗaukin sarki ya gaya mana cewa kowane mutum a wannan wunin yana ganin akwai abin da zuruf nashi wanda sun ishe shi, ya fi ƙarfin ya tsaya ya wani. Allah saka wanda faɗi magana ke cewa, kai ka sufanta kanka a karan kanka, ya kai wanda aka yaudara. Ranan alkiyama rana ce da za ka ga samaniya tana tafiya. A lokacin da za a shafe hasken rana a kusanto ta ƙasa, a lokacin da tsakaninta da kawunan mutane bai wuce mil 1 ba. Mai ruwayan hadisi yake cewa bai san wani mil manzon Allah ke magana, mil na masafa irin na tafiya ko kwa mishiyi irin wanda ake sanya kwalli. Kaddara zafin rana a ce kai da ita mil ne ma irin na tafiya, irin mil na tsakanin kaza zuwa wuri kaza.
A kusanto ta yanzu, dubi masafar da ke tsakanin kai da rana, amma in ta sauka yanda take gasa ka. Yace a lokacin da za ka ga taurari suna cirewa daga sama, suna faɗawa ƙasa, kuma suna yin bindiga suna tarwatsewa. A lokacin da hasken da kake gani za a canza shi ya koma duhu cirin, in ma ka ruga babu inda zaka. Kana zaune a cikin masallacin nan, inda za ka fita da gudu, duhun da ke cikin masallacin bai ɗaran ma duhun da ke waje ba. Ba ka da fitilar da za ta iya haska ma gabanka a wannan wunin, bare ka samu wurin gudu ko kuma tsira. A lokacin da tekuna, teku za ka ga yana tafasa, wuta ce ke ƙonuwa a jikin shi saboda azaba ce ta sauko a wannan lokacin. Lokacin za ka ga tekun kamar wutar jahannama, yana tumbatsa, yana yin rimi sama, yana faɗawa. A lokacin da za ka ga duwatsu, manyan duwatsu suna tashi daga inda suke, za ka ga dutse kamar atafa a sama, kamar abdiga, yanda iska ke kwasan ledoji, guguwa ke ɗaukar ledoji tana yawo da su a sararin samaniya, haka za ka ga dutsen ya koma kamar atafa yana yawo a sama. A lokacin da za ka ga manyan raƙuman da ke da ciki an bar su babu mai kula da su. A lokacin da za ka ga manyan gidajen da aka raya ba kowa a cikinsu. Nan faɗan Allah da yake maganan wa idal isharu udilat, wancan lokacin sun san kima raƙumma, annaqatul ashara, taguwa mai ciki. Kamar ka ɗauka yanzu irin manyan kayan safara da muke da su, ka ɗauka lokacin da za a wayi gari irin manyan motoci, trailer ta dakon kaya, ko ko manya-manyan jiragen ruwa wanda ake sufurin kaya daga wata duniya zuwa wata duniya, ko ko manyan jiragen saman da ke dakon mutane daga wata nahiya zuwa nahiya, lokacin za ka ga jiragen ba mai kula da su, ba wanda yake so. Saboda ranka da nema wa kanka mafita shine abin da ke gabanka, ba mallakar wancan abin ba. A lokacin da zaka ga namun daji sun fantsama sun shigo cikin mutane, abin da suke magana suna gaya mala'iku, wai ina zamu? Tambayar da suke yi kenan wurin. Ba wai ta harin shi naman daji ya ci wani dan uwan shi ko ya ci mutum ba, a'a, tambaya ke yanzu ina ne mafita. A lokacin da zaka ga masu tsoron Allah daga cikin musulmi sun auri 'yan matan hurul ini, wanda Allah maɗaukin sarki ya musu kwalliya da kyawawan gasu, Allah maɗaukin sarki ya yi musu halitta kyawawa. Lokacin da al'umma ke cikin wancan razanin, su ko kowane mumini musulmi na gari yana nan gaban amaryar shi suna zanne tare da ita. Allah maɗaukin sarki ya kauda ma tsoro ko razani na wannan ranar. A lokacin da yara ƙanana waɗanda aka yi musu wa'adu aka kashe su ba tare da haƙƙinsu ba, za a tambaye su, shin wai laifin me kuka yi kisan ku ya zama abu mai sauƙi a wurin mutane? A lokacin da Allah maɗaukin sarki zai naɗe samaniya da hannun shi na dama, yanda maga takarda ke naɗe takarda, haka Allah zai naɗe samaniya. A lokacin da za a watso takardu a sararin samaniya, lokacin da za a keta asirin al'umma, duk wani asirin da yake ɓoye a ran nan zai fito, ko an ƙi ko an so. A lokacin da samaniya za ta ɗaye ta yayi, za ka ga falaki, hanyoyin tafiyan rana da wata ga sunan tantawarai, kana kallon su kaman za su cire su faɗo kawunan mutane. A lokacin da wutar jahimu za a hura ta, babu wani abin.